Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata. Mai girma jagora shugaba, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, na wato ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ANPP a shekarar 2023, wato ya nuna wato bakin cikinsa a kan wannan al'amarin na abin da ke faruwa wato a Kaduna a kan yin maulidi da suke maulidi. Sannan kuma ya ƙara da cewa ya kamata gwamnati su kula da kyau a kan irin wannan al'amarin da ke faruwa, saboda abun da ya sha faruwa a arewa kuma ba a ɗauki mataki ba. Sannan kuma idan ya cigaba da faruwa haka, to gaskiya arewa suna cikin wato matsala. Saboda haka shi abin da yake ba da shawara nan shine wato shugaban ƙasa da kuma sauran mutane wanda suka zama faɗi a ji a ƙasa su tsaya tsayin ɗaka a yi hukunci inda ya kamata, a tabbatar cewa an yanke ma wayanda suka aikata wannan laifin hukuncin da ya kamata a yanke musu. Sannan kuma a tabbata cewa wato sun biya diyya ma wayanda suka da wannan abun da aka yi ganganci ne. Bai kamata a ce ana irin wannan abun a ƙasa, wai a ce wai mutum ya ɗauki jirgi ya halbi bam, a ce wai bai kamata a ce ana wannan gangancin ba. Saboda haka mai girma wato Kwankwaso ya nuna zafin ransa akan wannan al'amuran. Ubangiji Allah ya sa mu dace.